Ƙoƙari na ba. Kun san da kuma kai karatu nan, wani ya taho mai ibada, ya ga aboki nai, ko da ya kawo mai ziyara girshi, abokin bai san da zuwa ne ba, sai iske shi na wasu ayyuka ba masu kyau ba. Sai ya yi mai wa'azi, ya ce wa ne ka bar irin waɗanga abubuwa. Ya yi mai wa'azi, ya ce na tuba. Ran nan kuma sai ya koma kawo ziyarar ba zato, sai ya koma iske shi yana yi. Wani ba na yi maka wa'azi ba ka bari? Ya ce ai wallahi daga yau na bari, na tuba. Ran ya koma kawo mai ziyarar ba zato, ya iske shi, ya ce wallahi Allah bai gafarta maka tunda dai baka jin wa'azi. Sai Allah subhanahu wata'ala kawai sanawa an ka jiya daga sama, Allah na cewa man alladhi yata'alla alayya Allah aghfiru li fulani kada gafartu lahu wa abattu amalaka. Wane na kai rantsuwa game da ni yana haɗin ban gafarta ma wani, to na gafarta mai, kai ko na bata aikin ka. Saboda haka falala ce ta Allah, in ya shirya ka ba mai alfahari ba ne, kakkai takama ka don kaga kai Allah ya shirya ka ga daidai, kakkai takama. Shirya Allah ka bashe ta. Don haka suka ce abin nan allazi ahallana da muqamati min fadlihi. Saboda haka falala ce ta Allah, ba wai ƙoƙari na ba. Da yawa za ka ga wani da hali mai kyau da ɗabi'a mai kyau, sai ka iske shi da mugun aiki. Da yawa za ka ga wani da hali mara kyau bayyane, amma sai ka iske shi da aiki mai kyau. Mun yi wani karatu da ku wurin ga nan wurin ga na wani mutum, hali ne bai da kyau tsakani ne da mutane, ba ya da ɗabi'a ko guda mai kyau tsakani ne da mutane, amma duk garin nan babu wanda Allah ka so kamata. Duk wanda a garin nan bai da shiri da kowa, har da uwa ta bai da shiri, amma duk wanda a garin nan babu wanda Allah ka so kamata. Falala ce ta Allah. Ran nan da ya mutu, da zai mutu ya faɗa ma Allah, ya ce Allah ya faɗi, ya gana da Allah da kalmomi guda huɗu manya daga cikin suna nake yawan maimaita muku. Ya ce ya Allah, ka sani mugu nake, ba mutumin ƙwarai nake ba, amma Allah kai a shaida ban son miyagun mutane, kuma ka sani. Allah ka sani ba mutumin ƙwarai nake ba, Allah kai a shaida mutanen ƙwarai naka so. To Allah, wagga aqidar tawa kai ka santa, mutane ba su santa ba, saboda wani suka gani na ina ta faɗa da su. Allah kai da ka san aqidata, in baka gafarta mi wa ka gafarta mi? Yace na gafarta ma. Lalle aqida ta boyayya ta, duk ganin nan bai da shiri da kowa, ko uwa ta bai da shiri da ita. Allah ya aiko Annabi Musa ta kai mai sallah. Annabi Musa ya to da shi da Yusha'u da Kalibu, waɗanga duk annabawa na. Musa manzon Allah na, su ko annabawa na. Sun ka taho suna tambaya, Allah ya ce yana da wani waliyi nan garin ya mutu yau. Suka ce wallahi ba garin gana ba. Ya ce a nan garin Allah ya ce. Sun ka ce wallahi ba garin gana ba, babu waliyin Allah da ya mutu nan garin, akwai dai wani, kaji hali ne, kaji hali ne, kaji hali ne. Gashin jikin Musa ya tashi alaihi salam, ya koma ya gana da Allah, kaji kaji sifar da sun ka faɗa ga mutum da ya mutu. Sun ce babu wani wali, babu wani waliyin ka da ya mutu. Dan Allah ce Musa ya teshi ma wali ne, wali ne ya mutu garin can. Musa ya teshi mai sallah. Sai Allah ya ce Musa da zai mutu ya gana da ni da kalmomi guda huɗu. Wayannan kalmomi da na gaya muku suna ciki. Shin Musa ni ni san wagga aqida tashi ta bai son miyagun mutane, ni ni sa aqida ta son mutanen ƙwarai. Musa she in ban gafarta mai waƙa gafarta mai? Musa ku tai ku mai sallah. Annabawan Allah sun ka shigo da manzannin Allah cikin garin nan, sun ka bashi sallah. Duk garin nan bai da shiri da kowa. Mutanen garin tunda sun ga manyan baki ba saboda albarka ta ba. To abubuwa haka nan na suke cikin zuciya. Allah shi ya san wanda ya mutane, falala ce ta Allah, baiwa ce ta Allah. Zaka ga mutum kana gani ne wanda ka gane baka san wanda yake ba, to ba shi haka nan. A tsohuwa ta mutu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana zuwa yana ganin ta, sharan masallaci ta kai, yana zuwa yana ganin ta. Yace in ta mutu a faɗa mai. Sai ranan ta mutu tsakiyar dare an shiga kwana. Sai suka ce wagga don wagga aka tada manzon Allah yana kwana. Kai ku to mu yi mata sallah. Sun kai mata sallah, sun kai mata wanka, sun kai mata sallah. Manzon Allah ya gama sallah da sahi sai ya biyo bukkarta. Ya diba sai bai gani ta bai ce ina mai ɗakin ga. Sun ka ce tara su jiya da daddare, mun yi kyamar mu ta sheka da daddare saboda ita. Ya ce dan mi ba ku haɗa min ba, halla halla azantumuni, me yasa ba ku haɗa min ba? Dalluni ala qabriha, ku tai ku kai ni inda kabarinta. Saboda an ce ba a tone ta ba daga kabarinta, saboda in mutum ya daɗe bai da lahiya, da ya mutu an ka bari ya ɗauki lokaci jiki ne kumbura ya kai. To an sa ta kabari da an tone ta ana iske ta kumburi. Saboda haka bai ce a tone da ya ce ku gwada min kabarinta, an ka gwada mai kabarinta, ya kwashe sahabbai duka, an ka tai an kai mata sallah. Ya ce ko da na zo nan wurin duk kaburburan ga ciki suke da duhu, amma yanzu duk sun cika da haske saboda sallar da ni gare ta. Kowa ya samu albarka. Su ga ganin su banzata. Don haka suna ga wagga, don wagga aka tadda manzon Allah, wagga tsohuwa da ba komi ba. To mutum gani ne kuka yi wanda kun ka gane ku bashi haka. Falala ce ta Allah subhanahu wata'ala, shi ka ba shi ta ga wanda ya ga dama.